Ya kamata kai nazari ka ce to yanzu in aka ɗauki rayuwarka a cikin wannan shekarar, me kai tanadi, wani guzuri kai? Domin zai iya yiwuwa cikin shekarar ya zama da cewa cikinta za ka tafi, ko cikinta zan tafi, ko cikinta za mu tafi. Da haka akwai darussa mai yawa da ya kamata mu riƙa ɗauka. Ba kawai mutum da ya ta murna ne ya shiga sai abo shekara da shi ba, a'a, zai yi tunani ne wa kansa, ya ga me yayi tanadi ko me ya kamata ya gyara cikin abin da ya saura na ragowar rayuwar da Allah Maɗaukaki ya ɗeba masa. Sai na Umar ɗan Khattab radiyallahu ta'ala anhu yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu qabla an tuzanu. Yana cewa ku rinka hisabi wa kanku tun kafin a zo a yi muku, domin ko ba daɗe ko ba jima, ranar da za a mana hisabi tana zuwa, ranar hisabi tana zuwa, kuma za a yi hisabi, kuma hisabi gaskiya ne. To ka riƙa yi wa kanka hisabi tun kafin a maka. Idan mutum yana yi wa kansa hisabi zai samu sauƙi ranar da za a masa hisabi. Ta yaya? Dan in kana hisabi za ka rinka lissafi ai, ka ce to fa akwai matsala ta ɓangare kaza, bari in yi ƙoƙari in gyara. Jari ne wani ya baka, ku yi mudaraba, ku yi ciniki, ku yi kasuwanci da shi, kai ne mai juya dukiyar, tana hannunka. Wanda kullum yake lissafi kafin mai gidansa ya zo su lissafa dukiya, lallai zai shiga taitayinsa in akwai matsala. Zai kula da cewa ina ne akwai matsala, ya yi ƙoƙari ya gyara. Ina ne aka samu tasgaro, ya yi ƙoƙari ya gyara. Saɓanin wanda baya lissafin komai har sai ranar lissafin mai gidansa ta zo, ranar za a yi masa hisabi, to ba lallai wani lafiya ba. To wannan yana nuna maka in kana yi wa kanka hisabi, to za ka rage abubuwa da yawa da kake na saɓawa Allah, kuma za ka ƙara ƙoƙari wajen neman kusaci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ka riƙa yi wa kanka hisabi, ya fi ka rinƙa yi wa mutane hisabi. Ka damu da hisabin kanka, kar ka damu da hisabin wani. Amma anta alaihim biwakil, ba a ɗora ka mai kula da ayyukan mutane ba, ka kula da aikinka naka. Ka yi wa kanka hisabi, kar ka damu da hisabin wani. Maimun ibn Mihran, ɗaya daga cikin magabata, yake cewa la yakunu rajulu taqiyan hatta yakuna ala nafsihi ashadda, hatta yakuna ala nafsi ashaddu muhasabatan min muhasabati shariki li sharikihi. Yace mutum ba zai zama mai tsoron Allah ba, mai kiyaye dokokin Allah na gaskiya ba, har sai ya zama yana tsananin hisabi wa kansa fiye da yadda abokin kasuwa yake wa abokin kasuwarsa hisabi. Wanda ka ɗauki dukiya ka bashi, kuka haɗa dukiya kuna juyawa, yadda za ka rinka lissafin cinikin da aka yi, da ribar da aka samu, da abin da ya shiga da abin da ya fita. Wannan mai lissafin ya kamata ya zama na cewa lissafin da kake wa kanka na ayyukan da kake wa kanka kai ya fi lissafin da wannan ɗan kasuwan yake wa abokin kasuwancinsa. In kai haka, to nan ne ka zama mai tsoron Allah na gaskiya, mai kiyaye dokokin Allah subhanahu wataala yadda ya kamata. Wannan duk yana nuna mana a cikin wannan rayuwar ya kamata mu riƙa rakon darasi, muna ga kanmu hisabi, muna binciken ayyukanmu na gari, mu gani inda muka samu tawaya mu ƙara, inda kuma muka samu saɓon Allah ya mana yawa mu samu mu rage, mu ƙara neman kusaci zuwa ga Allah Maɗaukaki, mu nisanci saɓa masa.